Mai daɗi, mahaifiyar Ummi Rahab ta rangaɗa wa ‘yarta ta addu'a ta musamman a ɗakin Ka'aba yayin da take ɗawafi. Ta ringa rangaɗawa ‘yarta ta addu'a na neman zaman lafiya da angonta kuma ya sa mutuka raba. Kazalika ta rangwaɗawa wato shi kansa angon addu'a, wato Lilin Baba, na Allah Ubangiji ya ƙara buɗa masa ya kuma ba shi ikon riƙe amanar da aka ɗaura masa. Ita dai mahaifiyar Ummi Rahab ɗin, wacce take a ƙasar Saudiyar, ta zaɓi wannan lokaci ne domin yi wa ‘yarta ta addu'a ta musamman, da fatan kuma Allah Ubangiji ya kaɗe baki da idanun wato magauta waɗanda suke tofin alatsi ne da kuma ganin cewa auren bai yiwu ba. Allah Ubangiji ya kare ‘yarta ta daga sharrin irin waɗannan mutane, kazalika ya zaunar da ita a gidan mijinta lafiya, ya sa kuma mutuka raba. Ga dai addu'ar da mahaifiyar ta rangaɗo da kanta domin ku saurara, daga bisani kwa ji ta'alikinmu.
Ummina, Allah Ubangiji ya baki zaman lafiya Ummi, Allah Ubangiji ya baki zaman lafiya, Allah Ubangiji ya sa wannan auren kika yi aure ne na har abada, mutuwa ne za ta raba ki da mijinki. Sharrin maƙiya, sharrin masu sharri, sharrin mahasada, Ubangiji Allah ya shiga tsakaninki da su ya Allah, alfarma Annabi da Alƙur'ani. Allah, dan darajar wannan ɗaki naka na Ka'aba mai albarka, Ubangiji Allah na roƙe ka. Allah kai wa rayuwar auren yarinyar nan albarka, Allah kai wa rayuwar aurenta albarka, baiwar Allah nan Allah ka sa mutuwa ne za ta raba su da mijinta, alfarma Annabi da Alƙur'ani ya Allah. Allah na roƙe ka Allah, dan darajar wannan ɗaki naka na Ka'aba ya Allah. Allah ka buɗa wa mijinta Lili, Allah Ubangiji ya buɗa masa, Allah ya bashi abin da zai riƙe ki, Allah ya wa rayuwarku albarka da ke da shi da rayuwar 'ya'yanku baki ɗaya, Allah ya ba ku zuriya ɗayi ba. Sharrin mahasada da mutane suke mugun baki a wannan aure, Ubangiji Allah, Allah ka shiga tsakaninsu da ita ya Allah, Allah ka shiga tsakaninsu da ita, Allah ka bata zaman lafiya.
To masha Allah, masha Allah, wannan shi sa kuka ji muka ce uwa mai daɗi. Yanzu dai kun ga wannan tsantsar ƙauna ce wacce take tsakanin ɗiya da kuma uwarta. Wadda za ku iya tunawa, akwai lokacin da dab da auren Ummi Rahab da kuma Lilin Baba ta ziyarci can ƙasa mai tsarki, inda suka haɗu da mahaifiyar. Lallai kam an ga abin ta'ajibi yadda suka ruga a guje suka rungumi juna, sannan kuma suka ringa rusa kuka ana yi musu bidiyo. Wannan yana nuni da cewa an daɗe ba a gamu ba kuma ana da shauƙin juna gami da ƙauna, wanda hakan ne ya saka a yanzu bayan auren Ummi Rahab ɗin mahaifiyar ta ware lokaci na musamman ta kuma tunkari wato ɗakin Ka'aba yayin da take ɗawafi, take yi wa yarinyar addu'a na fatan alkhairi da fatan wanzuwa a ɗakin mijinta ba tare da samun iftila'i na samun saki ko kuma wani abu makamancin haka ba. Kazalika mijin ma ta masa addu'a. Wannan bidiyo kuma kai tsaye shi kansa Lilin Baban ne ya ɗaura a fejinsa na Facebook domin dai ya nusar da ku wannan addu'a da mahaifiyar Ummi Rahab kuma surika a gurinsa, shi ma kuma mahaifiya a gunsa ta aiwatar wa 'yar tasu domin samun zuri'a ɗayyaba. Haka Allah Subhanahu wa ta'ala yake al'amuransa, domin shi dai lamarin Ubangiji ya fice ga tunanin mai tunani. Don haka Allah dai shi ne Allah. Mu ma muna fata kamar yadda ta yi wannan addu'a, to Allah Ubangiji ya zaunar da Ummi Rahab lafiya. Duk da kasancewar harsashen wasu da yawa yana zuwa da cewa wato zaman nata bai zama lalle ya zama abadan da'iman ba, duba da abubuwan da ke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, musamman ga jarumai mata wanda ba sa iya zaman aure na lokaci mai tsayi. To amma dai kar ku manta, duk gurɓacewar al'umma dai na Allah ba sa ƙarewa. Wasu suna kafa misali da wato auren da wato wannan jarumar da ake kira Zahra Diamond ta yi, wanda dai har ta yi umarni da cewa a cire shafukanta ko kuma hotunanta daga duk wani feji na yanar gizo-gizo. Amma sai ga shi ba a ci Talata da Laraba ba har ta fito, wanda a wancan lokaci har asara ta sa wasu da yawa da suka sa ta a fina-finai, musamman masu dogon zango, suka yi, wanda wasu suka canza fuskarta, wasu kuma suka dakata da fim ɗin saboda ala tilas babu yadda suka iya. Amma sai ga shi auren bai ɗau wani lokaci ba sai ga Zahra Diamond ta ƙara fitowa, wanda hakan ne jama'a suke la'akari da irin wa'innan auren, sannan suke yanke hukunci wa 'yan Kannywood ɗin gaba ɗaya, wanda ya kamata a ce 'yan Kannywood ɗin sun ɗauki wani mataki na cewa dukkan wanda suka yaye suka yi aure, ko ta fito ba za ta ci gaba da aiwatar da shiri a masana'antar ba. Wala Allah hakan zai rage dogaro da kuma fitowarsu daga gidajen mazajensu domin ɗora daga.